Namijin da baya mantawa da mace a kowane irin hali. Wato akwai matan da namiji baya taɓa mantawa da su a kowane irin hali da zai shiga. Ko da ace sun rabu, ko da ace sun samu matsala, amma still dai wannan mata yana tunawa da ita. Wato mace mai girmama shi a fili da kuma ɓoye. Wato namiji yana son macen da za ta girmama shi, ba wai lalle kawai sai a fili ba, a ɓoye ma ki girmama shi. Sai mace mai sauraron damuwarsa ba tare da ta raina ba. Akwai wasu wanda suke ganin cewa idan mutum yana cikin damuwa ko kuma yana cikin wani hali a wani lokacin zai su raina mutum, wanda hakan kuma ba daidai ba ne. Mace mai haƙuri idan abubuwa suka yi tsauri. Wato ki kasance mai haƙuri a kowane irin yanayi da kuka samu kanku a ciki. Misali, ko zaman tare ko kuma wani abu. Ya kasance mai haƙuri shine zai sa ku samu nasara a gaba. Sai mace mai kula da shi lokacin da yake cikin rashin lafiya. Wato akwai wasu mata da suke ganin cewa idan mutum ya haɗu da rashin lafiya, lalura, sai su rabu da shi, wanda kuma hakan ma ba daidai ba ne. Sai mace mai tsaya masa a lokacin da kowa ya guje shi. Akwai wani yanayi da mutum yake shiga a rayuwa wanda za ka ga wanda yake kusa da kai ma ya guje ka a wannan lokacin. To idan har ya samu wacce za ta tsaya kusa da shi, to zai ji daɗin wannan abun, ba zai taɓa mantawa da shi ba. Sai mace mai magana cikin natsuwa da mutunci. Kowa yana son ya kasance da mutum mai mutunci, mai natsuwa, wanda zai samu natsuwar zuciya. Mace mai tausayi da kula da ƙananan abubuwa, ba wai lallai sai manya ba, amma da ƙananan abubuwan da kake mata tana appreciating wannan abubuwan. Sai mace da bata yawan kwatanta shi da wasu mazan. Kowa baya son, ko mace ce bata son ka dinga kana tare da ita kana kwatanta wasu mazan ko kana ɗauko labarin wasu wata kana bata. To haka shi ma namiji baya son ya ga kina labarin wata, kina labarin wani. Sai mace mai tsaftar zuciya da kuma aminci. Wato shi aminci wani abu ne wanda kowane ɗan adam yana fatan ya samu mutumin da zai zama mai aminci a rayuwarsa. Idan har mutum ya samu, to gaskiya yana gode wa Allah. Sannan kuma samun irin wannan, in dai har ka samu mutum, ya samu mutum mai aminci, to gaskiya yana riƙe shi hannu bibbiyu. Sai mace mai bashi ƙwarin gwiwa idan yana cikin karaya ko kuma cikin wani hali. Sai mace kuma mai mutunta iyayensa da kuma danginsa. To dama kowa daga kowane ɓangare, kowa yana son ka mutunta iyayensa, ka mutunta danginsa. Haka ita ma mace ma tana son ka mutunta iyayenta kuma mutunta danginta. Sai kuma mace mai rage masa damuwa, ba wai ta ƙara masa ba. Akwai wasu wanda za su ga mutum yana cikin yanayi, amma kuma su ba ruwansu, kawai in suka tashi kawai za su yi abin da suka ga dama ne. Za su faɗi abin da suka dama, su tunanin cewa a wani yanayi mutum yake ciki a wannan lokacin. Sai mace mai gaskiya ko da gaskiyar za ta ɓata rai. Wato shi namiji yana son mace wacce za ta gaya mashi gaskiya. An san gaskiya wani lokacin yana da ɗaci, amma kuma yana son wacce za ta fito frankly ta gaya mashi ga gaskiyan da abu yake. Sai mace mai kula da mutuncinta. Kowa yana buƙatar ya samu namiji mai mutunci, ita ma mace tana buƙatar ta samu, shi ma namiji yana buƙatar ya samu mace mai mutunci. Mace da ba ta tona asirinsa ga mutane, wato ya kasance komai da kuke yi wannan tsakaninku ne, ki daina fitowa kina faɗan sirrin da yake tsakaninki da duk wanda kike tare da shi. Sai mace mai soyayya ta gaskiya, ba wai amfani ba. Akwai wasu mata da zaka gani su kawai amfanin su kawai lokacin da suke da buƙata ne, lokacin da suke kake mutum a wurinsu, amma da zaran sun biya buƙatar su, sun samu abin da suke so, to shikenan za su rabu da kai. Sai mace mai fahimta lokacin da ake cikin wasa ko kuma gaske. Akwai wani yanayi da ake shiga wani lokacin ana cikin wasa sai kaga kuma rai ya ɓaci. To amma idan akwai fahimta sai ga an zauna lafiya. Sai mace da take sa shi jin kwanciyar hankali idan yana tare da ita. Wato shi kwanciyar hankali da samun nutsuwar zuciya sai mutum ya yi ƙoƙari domin zai iya samu irin waɗannan abubuwan. Amma idan namiji ya samu wannan yana so. Mace mai yi masa addu'a ɓoye, ba wai lallai sai ka fito ka ce wa mutum a'a na yi maka addu'a kaza da kaza ba, a cikin zuciyarka wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. Sai mutum da ba ta gudu lokacin wahala. Akwai matan da suke gudu lokacin da suka ga ka shiga cikin wani situation wanda bai kamata ba, sai su guje ka a wani lokacin. Su ma maza akwai masu yin wannan halin, kowa yana yi. Sai mace mai iya bashi shawara cikin hikima. Wato wasu suna ganin kamar mace ita bata iya ba da shawara ba. To wasu maza ana samun matsala da su sosai wajen ba da shawara, ba sa ɗaukan maganar mace irin da muhimmanci, ai za ce ai mace ce. To amma ya kamata ku dinga ba mu mu ma dama muna faɗa muku shawarwari, sai ku ga kuma kun amfana da shi. Sai mace mai yawan murmushi da sanya farin ciki. Wato namiji yana son mace za ta dinga mishi murmushi, wacce za ta dinga sa shi dariya, suna samun kwanciyar hankali. Sai macen da take yarda da mafarkinsa ko da a ce mafarkin bai zo ba, ta yarda cewa wata rana zai zama wani. Sai mace da take nuna masa kulawa ba tare da ya roƙa ba.
Mace mai cike da alkawari, macen da take sa shi jin ana son sa da gaske, sai kuma mace mai kasancewa ta gaske a duk yanayin da suka shiga. Irin wannan mace namiji baya saurin mantawa da ita har abada.